Mubarak, baka da to a tambaya ta da aka turo, wannan ya ce, "Assalamu alaikum, dan Allah malam a taimake mu a warware mana wannan matsala. Mutum ne ya saki matarsa saki uku. Bayan ta yi wani aure sai mijin ya sake ta, amma ya sake ta ne a halin ba ta da tsarki bayan saduwar aure. Amma a halin yanzu ta yi jini ɗaya bayan sakin. Malam, ya hukuncin wannan saki? Saboda tana son yanzu tsohon mijinta ya dawo da ita. Shin ya halatta tsohon mijinta ya dawo da ita, ganin cewa irin wannan sakin da malam ai suke cewa na bida'a ne? Allah ya ji kan hajjiya ya saka mata da aljanna. Amin. A'a, shi saki idan aka yi mace tana cikin al'ada, sakin bida'a ne kuma haramun ya aikata, amma sakin yayi. Amma sakin yayi. Wannan shine ya tabbata daga hadisin Abdullahi bin Umar, wanda irin wannan ya faru a gare shi. Dan an tambaye shi, "An ƙirga maka wannan sakin?" Yace, "An ƙirga mun, wa husibat alayya tatliqa, aka kidaya mun wannan sakin a matsayin saki ɗaya wanda ya afku tsakaninsa da matarsa." Saboda haka wannan sakin yayi. Dan haka in ta gama idda, ya halatta mijinta na farko ya aure ta. Ya halatta mijinta na farko ya aure ta, tunda dai sun yi zaman aure. Mushkilan a ce da ya aure ta, mijin na biyu sai ya sadu da ita a cikin al'ada, ya sadu da ita tana al'ada, wannan saduwa ce ta haram ko? To wannan saduwar, bayan ya sadu da ita tana cikin al'ada kuma ya sake ta, ko cikin annan al'adar ko bayan al'adar, amma wannan saduwar kawai yayi da ita a cikin al'adarta. To wannan saduwar da yayi da sakin da yayi mata, wannan sakin da yayi mata ba zai halatta ta ga miji na farko ba, saboda saduwar da yayi ba saduwa ce a cikin shari'a ba, saduwa ce wadda shari'a ta yadda da ita ba. Saboda haka sai ta je ta sake wani auren, shi mijin na biyu ya sadu da ita saduwa ta halal, ya sake ta, sannan za ta koma wajen mijinta na farko. An fahimta? Duk da yake wannan ba shi da alaƙa da tambayar, amma lokacin da nake karanta tambayar, wannan abin da ya faɗo raina, ya ce a'a, tambayar da sai kuma daga baya na ga tana tambaya ne akan sakin.
Take kuma tunanin ta koma in wannan zai iya gane.
A'a, ai cewa ta yi, amma a halin yanzu ta yi jini ɗaya bayan sakin. Ya hukuncin wannan saki? Saboda tana son yanzu tsohon mijinta ya dawo da ita. Shi ya halatta tsohon mijinta ya dawo da ita, ganin cewa irin wannan sakin da malamai suke cewa na bida'a ne? Ai shi tambayar ta, ba wai daga jini ɗaya ɗin shikenan ta gama idda ba. A'a, in ta gama idda, shi mijinta na farko zai iya dawo da ita. Amma kaga su ji tsoron Allah, ya aka yi so yake so ya dawo da ita bayan tana cikin idda? Ya yi huɗu ba kenan, ya neme ta, ya nemi ya dawo da ita. Sun saba ma Allah, su tuba. Wannan sako ne ya nuna cewa yana so ya dawo da ita alhali bata gama idda ba.
Sauran ta yi tana so. Tana so ta koma.
Amma a halin yanzu ta yi jini ɗaya bayan sakin. Malam, ya hukunci? Saboda tana son yanzu tsohon mijinta ya dawo da ita. A Hassan, ita ce take so. Eh, to ita ce take so, a ce ta so, tunda ba ita ce ai za ta ɗaura auren ba. Amma dai kada ta tura masa, kada ta tura masa ko ta yi wani abu wanda za ta sanya shi ya zo ya nema a cikin idda. In ya nema a cikin idda, za su saba ma Allah. In haramun ne nema a cikin idda. To sai wannan kuma ya ce, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam ilimi da lafiya mai amfani, amin. Malam, banki na Jaiz Bank suna bani wani profit CLC, ya hukuncin wannan kuɗin yake? Allah ya kai malam gida lafiya, Allah ya ƙara wa hajiya rahama, amin." Amin. Wannan ai babu laifi, mun sha amsawa. Abinda banki na musulunci suke baka saboda kasuwanci da suka yi ne da kuɗinka, sun karɓi kuɗin, sun haɗa da sauran kuɗaɗen mutane, sun yi amfani da shi wajen harkokin kasuwancinsu da suke yi, kuma a ribar da ake samu suke rabawa, su ɗauki nasu kasan, sannan waɗanda suka sanya kuɗa, wanda suka yi amfani da kuɗaɗensu, su ma su ba su nasu kasan. Saboda ka ci wannan riba da ake baka hani'an mari'an, halal ce a gare ka.
Sannan kuma wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, as'alullah lakum at-tawfiq was sadad wa rahima walidaykum wa baraka fi dhurriyyatikum. كان في نسختي التي في يدي كان بين إسلام صفوان وبين إسلام امرأته نحو من شهر بدلا نحو من شهرين كما قرأتم، أفيدونا.
Ai an mayar, amma aka mu namu yake.
نعم، باني استذكار.
Kai sauri ka ɗauka.
To ya sa ya ba a tashi da karatu ba za ka mayar da littattafai, Malam Nura, kai ma abudina. Nawa ce a nuskar ka? Shahar ne ko shahrain?
Shahrain.
Shahrain.
Mu namu shahar ya sa.
Anakun ataku nuskar. To Ibn Abdul Barr zai warware tsakanin, akwai mai istizkar.
Shahrain. Nahu min shahrain.
نعم. وعند ابن إسحاق ورد صلى الله عليه وسلم امرأة صفوان بعد 4 أشهر. وبين هذا وقول الزهري بون كبير، وعلى تقدير صحته يحمل على أن عدتها لم تنقض لحمل ونحوه. Nan shi ma shahar ya ce ba a cikin nuskar, a cikin sharhin ita Zurqani. Ibn Abdulbar shi zai warware mana wannan sabanin. Yawwa. Har. To wannan dai duk riwaya ce tarihiyya. To ban ga inda Ibn Abdulbarr ya ishara ga wannan sabanin riwayoyin ba, amma babu riwaya ce ta tarihi wanda malaman tarihi za su yi saɓani a kai. Wane za mu rinjayar? Za mu rinjayar da ƙaunin Malik an Ibn Shihab ko ƙaunin Ibn Ishaq an Ibn Shihab? Shi Ibn Ishaq ma arba'ata ashhur ya ce. Sai dai kuma su nusakh ɗin Muwatta su ne wanda yake za a duba insha Allah. Ku bi ni bashi, sati mai zuwa zan duba Muwatta ɗin Abu Mus'ab Zuhri da Muwatta ɗin Alqa'nabi insha Allah, wadda aka taba'a, da ta Muhammad ibn al-Hasan ash-Shaybani, sai mai muqarana mu gani insha Allah.
Kara lafiya.
Allahu amin. Na'am.
Shi da tsari ya ce aslamat zawjatu wa baya qabla islam zawjiha bi shahrin.
Wa bay'at.
Ya faɗa da.
Na'am.
Ai ka karanta.
Bi shahrin, ai shine a sharhin kenan, a sharhin, amma a cikin asalin nusan bi shahraini, bi shahraini. Amma a nusar Ibn Abdul Barr nahawun min shahr, wa annahu qala kana bayna islami Safwan wa bayna islami imra'atihi nahawun min shahr.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka a wannan sa'a mai albarka wadda kake karɓan addu'a bayinka. Muna roƙonka Allah ka karɓa addu'o'inmu a wannan sa'a ta ƙarshe ta ranar Juma'a. Allah ka sanya mu cikin karɓaɓɓu. Allah ka sanya mu cikin waɗanda kake saukar da rahamarka a gare su. Allah, wanda suka gabace mu, mahaifanmu da suka gabace mu, Allah ka gafarta musu. Wanda kuma suke nan, Allah ka inganta musu lafiyarsu. Akwai ƴan uwa wanda yake akwai mai neman addu'a saboda halin da yake ciki, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kawo masa mafita. Akwai ma'abucin wannan majalisi wanda Allah ya yi masa rasuwa, muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna makomarsa. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya ba mu shugabanni nagari, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Kamar yadda aka yi wannan zaɓe na farko lafiya, Allah zaɓen da za a zo shi ma nan gaba ya zamanto lafiya ya rabbal alamin. Allah, wanda suke neman tayar da fitina da tada zaune tsaye da kawo barna a cikin ƙasa tsakanin bayinka ta hanyar kashe-kashe da kone-kone da sare-sare, muna roƙonka Allah kai mana maganin su. Allah kai mana maganin su. Allah ka watsa su, Allah ka watsa aniyar su, Allah ka watsa shirin su, Allah ka dakusar da kaifin su. Makamai da suka tara, Allah ka watsa su. Allah ka sallada rundunoninka a kansu. Allah, muna roƙonka ka sanya dukkan mummunan shiri da suka yi ya koma a kansu. Allah, muna sanya ka a tsakaninmu da su, muna sanya ka a gaban su. Allah, kuma muna neman tsarinka daga sharrin su. Allah, muna neman tsarinka daga sharrin su ya rabbal alamin. Allah, muna roƙonka ka ba mu shugabanci kyakkyawa a wannan gari namu. Allah, wannan jiha tamu, Allah ka ba mu ingantaccen shugabanci. Allah ka sanya wanda za a zaɓa ya zamanto shugaba ne mai rahama. Allah ka sanya shi ya zamanto shugaba ne wanda zai zamanto ya kyautata sha'anin al'umma da kuma sha'anin bayinka. Rahmatika ya arhamar rahimin. Allah, shi kuma wannan ka wanda ka bashi mulkin wannan ƙasa, muna roƙonka Allah ka kama masa. Allah ka sanya shi ya zamanto shugaba ne na rahama. Allah ka sanya shi ya zamanto yayi sa'ayi wajen kawo gyaran al'umma da gyaran ƙasa. Rahmatika ya arhamar rahimin. Allah ka bashi mataimaka na gari. Allah ka bashi mataimaka na kirki. Allah ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah ka ije fitina, ka ije mana sharrin masu kawo fitina ya rabbal alamin. Allah ka taimaki jami'an tsaron mu akan ƙoƙarin da suke yi wajen kawo zaman lafiya, musamman a lokacin zaɓen nan. Allah ka taimake su da taimakonka. Allah ka ƙarfafa su da karfafawarka. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka ji kanmu. Allah ka saukar da rahamarka a kanmu, rahama wadda za ka yaye mana dukkan wani bakin ciki, kuma ka amintar da mu daga dukkan bala'i. Allah, muna roƙonka ka karɓi addu'o'inmu a cikin addu'o'in bayinka da kake karɓa. Allah, dukkan wani alkhairi wanda ka bayar da shi ga wani bawa naka salihi a irin wannan sa'a, Allah ka ba mu. Dukkan wani sharri da ka kawar da shi daga bayinka salihai a irin wannan sa'a, Allah ka kawar da shi a gare mu. Allah, abin da tunaninmu bai kai ya zuwa gare shi ba na alkhairi wanda kake ba mu bayinka, ko wani sharri wanda kake kawar da shi daga bayinka, Allah muna roƙonka ka ba mu. Sharrin kuma muna roƙonka Allah ka ije mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ومن درك الشقاء ومن سوء القضاء ومن شماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.